النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي. كتاب الزكاة زام تاشي باب قول الله تعالى لا يسألون الناس إلحافا. نعم، بسم الله بسم الله.
نعم.
باب قول الله تعالى nacewa gurin yin roƙo. Na'am.
وكم الجناح.
Wa kamal gina, sannan kuma wato wani irin wadatuwa ne wanda mutum zai zamo yana da shi har zai iya wadatar da shi ga barin yin roƙo.
نعم.
Wato wata wadata ba da za ta wadatar da shi.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم نعم إلى قوله فإن
Yi cewa shi miskini zai iya ɗan mallakar wani abu amma kuma ba zai wadatar da shi ba. Wasu malaman kuma suka ce a'a, shi miskini shine wanda ba shi da komai baki ɗaya ba. Ai ba miskini ba a nan wajen. Yawwa, kowa sai ga miskini ne sai dai tsantsar sutura karubanci lokacin shi Mu'awiya ma kaga bai shigo musulunci ba. To shine yake cewa na ji manzo Allah yana cewa alaihi salatu wassalam, inna Allaha kariha lakum salasa.
نعم.
Ubangiji ya ƙiye muku abubuwa guda uku, ma'ana Allah yana ƙin abubuwa guda uku gare ku.
نعم. قيل وقال.
Na farko ƙila waƙala, shine yawo da maganganu. Yawwa, ka naɗo wancan maganar ka kaiwa wannan, ka naɗo wannan maganar ka kaiwa wancan. Yawwa, surutai wanda ga su nan ba su da na cin naman mutane da yi da mutane da wasu sharrori ma, in mutum yana yin maganganu duk sai ya kuɓuta gabarin wannan. Yawwa, an fahimta? Yawwa, to shine shi yasa kuma za ga shi sufanci yana daga cikin wato asalai a cikin sufanci yawan kawaici. Yawwa, kawai ko kai ta zuba, kai ta zuba, kai ta zuba. Yawwa, sai dan alkhairi za ka faɗa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya zama imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alheri ko kuma aw liyasmut ko kuma ya shiru. Na'am, to mu je.
نعم.
Wai da atan haka nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ƙi mana shine to ida'atul mali, tozartar da dukiya.
وإضاعة المال.
Yawwa, ba a son tozartar da zuciya. Tozartar da dukiya shine ciyar da shi a gurin saɓan Allah. Wannan tozartar da dukiya ne, an hana mu wannan. Yanzu mutum ya ɗauki kuɗi, ka samu mace ka ba ta kuɗi don wata alfasha ko don wani fasikanci, ba don haka kawai don wata lalata. Kaga wannan tozartarwa ne. Yawwa, an tozartar da dukiya. Ko kuma wato shine dai miƙar da shi ga inda bai dace ba. Yanzu ka san mutum wato abu zai yi ko na shan giya ko na menene ko wani abu da ya saba wa Allah ko cutar mutane zai yi, ka ebi kuɗi ka bashi da niyyar haka. Wannan ma an tozartar da dukiya. Da sauran yawwa, ko kuma a'a ka bar dukiya ma Allah ya baka dukiya ka bar ta sakaka haka babu wani kiyaye ya kai baka iba ka ba wani ba, amma kuma ka bar ta sakaka ƙarshen da sai dai a zo a ta iba ana sacewa ko kuma tana lalacewa, ko kuma ba tsaba kuɗi Allah ya baka ba, dukiyar ce ga ta nan kai baka amfana ba, baka amfanar da al'ummar annabi da ita ba, amma kuma ka bar ta sakaka sai lalacewa take, sai ɓacewa take, sai lalacewa take. Duk wannan ida'atul mali ne, tozotar da dukiya ne. To duk an hana mu wannan. Mujin.
وكثرة السؤال.
Da yawan roƙo, nan shine mawdu'ut tarjama. Yawa, yawan roƙon mutane, rawan roƙo kai kenan kullun cikin roƙo. In dai ba ta buƙata ce kuma wanda shari'a ta mun bayanin wanda shari'a ta yadda za su iya roƙo ba, kawai kai ta roƙo, kai ta roƙo, shi ma wannan ba a son wannan.
حدثنا محمد بن غرير الزهري حدثنا يعقوب بن إبراهيم عن أبيه عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال: أخبرني عامر بن سعد عن أبيه قال: أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم رهطا أنا جالس فيهم.
Yake ya ce daga Muhammadu bin Guraiz az-Zuhuri ya daga hadisin zuwa ga Ibn Shihab az-Zuhuri, shi kuma ya karɓa da gurin Amir bin Sa'adin daga mahaifinsa shine Sa'adu dan Abu Waqas, yake cewa a da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rahadan wa ana jalisun fihim. Yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba wasu mutane kyauta, ya ba su, wa ana jalisun fihim. Sa'ad ya ce alhalin ni ina zaune a cikinsu.
نعم. قال: فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم رجلا لم يؤده.
Ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bar wani mutum daga cikin su wa'annan tawaga wanda ba su haura mutum 10 ba. Sai shugaba ya bar wani mutum ana ce masa Ju'ailu dan Suraqatu. To mazala sai bai bashi ba sallallahu alaihi wasallama.
وهو أعجبهم إلي.
To Sa'ad ya ce alhalin ni wannan mutum da ba a bashi ba shi ya fi ƙayatar da ni a wajena. Na ma'ana na fi ganin salaharsa a kan su wa'incan wanda aka bawa, na fi ganin ƙarfin imaninsa a kan su wa'incan wanda aka bawa, manzo Allah ya musu kyautar.
نعم. فقمت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فساررته.
Ya ce Sa'ad ya ce sai na miƙe zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai na asiri da manzon Allah, ma'ana sai na gaya masa magana cikin sirran yadda ba wanda ba zai ji.
فقلت: ما لك عن فلان؟
Yi nake ce ya Rasulullahi, ya ce wani abu ne faru ga wani, na ga ka baka bashi kyauta ba, kana rarraba wa kowa ya Rasulullah, amma shi ba a bashi ba.
والله إني لأراه مؤمنا. والله إني لأراه مؤمنا.
In ya ce ya Rasulullahi, wallahi ni ina ganin sa mumini ne, mumini ne.
قال: أو مسلما.
Awa musulman,
نعم.
haka ya ce?
قال: أو مسلما.
Ya ce ko kuma musulmi.
قال: فسكت قليلا.
Awa musulmi ko kuma musulmi. Ya ce sai ne kawai ɗan lokaci kaɗan, in ji Sa'adu.
ثم غلبني ما أعلم فيه.
Ya ce sannan abin da na sani a cikinsa na salahasa, wannan abin sai kuma taso min ya rinjaye ni.
فقلت: يا رسول الله،
Ya ce na ce ya ma'aikin Allah.
ما لك عن فلان؟
Ya ce ya Rasulullah, wani abu ne?
والله إني لأراه مؤمنا.
Ya ce wani abu ne tabbata gawa ne, alhalin ni wallahi la'arahu mu'mina, ina ganin sa mumini ne.
نعم. قال: أو مسلما.
Sai ya ce ko dai musulmi.
قال: فسكت قليلا.
Ya ce sai ne kawai ɗan lokaci kaɗan.
ثم غلبني ما أعلم فيه.
Ya ce sannan kuma abin da na sani cikinsa dai kuma rinjaya ta.
فقلت: يا رسول الله، ما لك عن فلان؟
Na ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
والله إني لأراه مؤمنا.
Ya ce ya Rasulullah, wallahi ni ina ganin sa mu'mini ne.
قال: أو مسلما.
Ya ce ko dai musulmi.
يعني فقال: إني لأؤتي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكب في النار على وجهه.
Yana nufin. Ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa ni ina yi wa mutum, ina ba wa mutum in masa kyauta, alhalin waninsa wanda ba a bawa ba, ya ce shi ya fi soyuwa zuwa gare ni, hashiyata an yi kubbafin nari, yawa dan shayin kada ya kifa cikin wuta ala wajihi akan fuskarsa. Su wayancan ɗin yadda malamai suka faɗa, wato ana wato tattaro su ne zuwa ga musulunci, cewa imaninsu ya ƙarfi. Yawa shi kuma wannan da ba a bawa ba, yadda ya zo cikin wata ruwaya cewa aka ce an wakkala lamarinsa kan imaninsa, shi ko ba a bashi ba babu komai. Su kuma wancan ana lallaba su ne, ana da kyauta da baiwa don a tattaro su zuwa ga musulunci. Yawa kuma ta irin wannan, shi yasa in ta irin wannan za ka fahimci cewa wato ashe shi kusanci gurin Allah da albarka ba shi ne samun dukiya ba. Samun dukiya ba shi ba ne. Don wane yana da kuɗi, wane ba shi da komai, a ce ai wane ya fi albarka, wannan ba haka ba ne. Ka ji abin da manzo Allah ya faɗa, inni la'u'dir rajula Wa gairuhu ahabbu ilayya, da yawa nake wa mutum kyauta, amma waninsa ya fiye min, na fi son sa akan na fi son sa shi wanda ban bawa din ba. Yawa, kuma irin haka za ka dinga ganin haka gurin shugabanni bayan Allah. Yawa, sau da yawa wanda za ga aka tabbatar da imaninsa da sadakarsa, za ga ba a yawan kulawa da shi. Amma wanda za ga an bashi wannan, an bashi wannan, an ɗauki alheri, an bashi, an bashi kuɗi, an markaza, to yawanci sau da yawa wannan za ga lallaɓa shi ake yi, lallaɓa shi ake yi, saboda in bai ga wannan ba wani zawata zai sai ya tafi can wani wajen kuma. Yawa, to shi yasa ko tare kake da wani babba, wani mutumin kirki, sai kaga irin wannan, in dai ahli basirati ne, to kakka damu. Yawa, shi wancan wanda kaga an bawa din, an bawa din, ƙarshen ta in ba a bashi wannan ba sai ya zawata imanin nasa ma sai dinga rawa. Yawa, to mu kuma yanzu abin da muka ɗauka, in an ga mutum da dukiya, an ga mutum da riga, an ga mutum da mota, to sai a ɗauka shi kenan ya fi kowa albarka, ya fi kowa sirri. San wannan ba shi ba ne. Inda wannan ne albarka, samun dukiya albarka, da waɗannan shugabannin namu da sun fi kowa tarin dukiya. Ba haka ba ne? A nan muka taso, a gaban Shehu muka taso, mun san irin rayuwar da aka taso cikinta. Yawa, wani zubin ma za a tashi ba abin da za a ci, duk mun san wannan lokacin. Wani zubin za mu tashi ɗin sai dai a kawo ruwa, ɗan watsa sukari da ɗan biredi, a ɗan dangwala, shi kenan mu sha da safe, sai dai mu tafi makaranta. Inda samun duniya shine albarka, da mun ga duniya a tare da su. Wata ran za a zo dare ma zai ba abin da mun sha kwana nan, ba abin da za a ci ɗin da Shehu. Wani zubin sai dai a ɗan yi ɗan karama karama, sai dai a je a su. Wata ran da safe sai dai a aiki Tahami ma ya je suwo koko. Kai ka sani, a je a suwo koko. Wani zubin ma ba kosai, haka za a ci. Duk mun riski wannan lokacin. Yawa, to da Allah mu dinga fahimta. Yawa, duniya ba shine albarkar ba. Yawa, samun kuɗi, samun a ce kuma da abin da Allah zai sakayya na samun albarka kuma da dukiya. Ita dukiya ba ta da kima a gurin Allah. Yawa, ka dubi, mu dubi yadda sahabbai suka rayuwarsu, mu duba mu gani. Yawwa, albarkar a nan ne aiki da kuma ƙarfin imaninka da Allah da manzon Allah shine haƙiƙanin samun albarka. Shine albarka, tsananin imaninka da Allah da manzon Allah. Ga annabi Isa yana cewa waje alani mubarakan aina ma kuntu. Ubangiji ya sanya ni ni mai albarka ne duk inda nake. Amma malamai sun ce har aka ɗauke shi zuwa sama bai mallaki gida ba. Bai mallaki gida ba, muhalli ma. Gashi kuma shine sarkin albarka. To abin da za mu ga irin Sayyidina Aliyu dan Abu Talib, ka duba sirar suka gani. Akwai kamar sa ne a cikin wannan al'umma, amma ka duba rayuwarsu, abin hannun za ka ga Allah bai ba su yalwar abin hannu ba, saboda sun fi ƙarfin abin. Su Ahlul Baiti sun fi ƙarfin dukiyar. Yawa, to da Allah jama'a, kada dukiya ta zama ita ce ma'auninmu. Kada tarin kuɗi ya zama shine abin da za mu dinga auna mutane da shi. A'a, imani, aikin mutum, imani. Yawwa, tsantsar imani da aikinka, binka da Allah da binka da annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to mu je.
وعن أبيه عن صالح عن إسماعيل بن محمد أنه قال.
Ya ce wa an abihi, ma'ana shi Yaqubu dan Ibrahimu kenan, daga zai faɗi wata hanyar kuma da ya samu hadisin daga babansa Ibrahimu. Mu je.
عن صالح عن إسماعيل بن محمد
Shi kuma daga Salihu dan Kaisan, daga Isma'ila dan Muhammad.
أنه قال.
Ya ce sami'ta abi na ya ce na ji babana yana zantar da wannan hadisin, shine Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas.
سمعت أبي يحدث هذا. فقال في حديثه.
Ya ce ya faɗa a cikin hadisinsa.
فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده فجمع بين أنكي وكتفي.
Ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sanya hannunsa ya haɗa tsakanin wato wuyana da kuma kafaɗata.
ثم قال.
Sannan sai ya ce, Ya ce Sa'adu fuskanto a ita wannan hanyar ba.
أقبل أي سعد.
Kaga an samu ziyada kenan akan waccan. Na'am.
إني لأؤدي الرجل.
Ya ce ni da yawa nake ba wa mutum alhadisa, wa gairuhu ahabbu ilayya minhu hashiyata an yakubba fin nari.
قال أبو عبد الله: وكبكبوا قلبوا.
Ya faɗa. To ya ce kuma zai fassara ita lugar da yake cewa yukubba fin nari ɗin. Ya ce Abu Abdullahi Imamul Bukhari kenan, ya ce can da yake cewa fa kubkibu,
قلبوا.
ma'ana ƙulibu.
نعم، مكبا.
Ay mukibban, afa man yamshi mukibban ala wajhihi.
أكب الرجل.
Ya ce ma'ana yana nufin shi wannan fi'ilin, kaga in ka ce a kabba shi ne lazuminsa, kabba kuma shi ne muta'addin. Kaga ya saba da yadda ka sani ko yawwa a sauran fi'ilai. Yawwa, in ka ce kabba to shi zai zama lazimin, a kabba kai, a kabba shi zai zama lazimin, shi kuma kabba shi zai zama muta'addin, shi ne zai zama yana neman mafi'uli kenan.
نعم، إذا كان فعله غير واقع على أحد.
Kaga da ya ce a kabbar rajulu, kaga zai zama fi'ili, ya zama fi'ilin lazimi ne kenan. Yawwa.
إذا كان فعله غير واقع على أحد.
Ya ce in ya ce a kabbar rajulu, ma'ana wato ya kifa akan fuskarsa. Idan fi'ilinsa ya zamo gaira waƙi'in ala ahadin, bai afku kan wani ba, to shine sai a ce a kabba. Nan kuma ya shiga ɓangaren wato sha'anin Arabiya kuma.
فإذا وقع الفعل قلت كبه الله لوجهه.
Idan kuma ya fada kan wani abin kan mafi'ulinsa, sai ce kabba hullahu, Allah ya kifa fuskarsa. Yawwa, to kaga sai zama shine muta'addin kenan. Allahu alam, mun ba daidai ba ku tana ku abin nan din.
وكببته أنا.
Yace qultu, sai qulta ka ce kabba hullahu liwajhihi, Ubangiji ya kifa fuskarsa a wuta, Allah ka tsare mu. Wa kababtuhu ana. Na'am.
حدثنا، نعم.
Qala Abu Abdullahi Salihu bin Kaisana akbar min az-Zuhri wa huwa qad adraka ibn Umara. Shine yake cewa shi Salihu dan Kaisan yake cewa yana gaban Zuhuri, inji Imam Bukhari, domin shi Salihu ya riski Abdullahi dan Umara, shi ko Imam Zuhuri suna saɓani gurin rikarsa cewa ya ga Ibn Umara ko bai gan shi ba, akwai saɓani gurin malamai. Mu je ai lokaci ma ai ko lokaci yayi, mu tsaya nan.
نعم. الحمد لله.